Ranar Juma'a tana yi, ki yi sallama da mutanen gidanku, ki yi musu bye bye, ki ɗibi kayanki, ki ranka ki tafi gidan su saurayinki domin ki yi weekend a can. Kina sallama a gidan aka gaisa, ba zama ne ya kawo ki ba. Ki shiga ɗakin maman shi, ki ɗebo kayan wankin ta gaba ɗaya tas, ki fito da su tsakar gida ki wanke su. Ba dan kada mama ta yi tunanin cewa kin zo gida ki mata snatching bane ba. Da sai ce ki shiga ɗaki ki kwaso kayan mahaifinsa ki haɗa ki wanke su. To amma kada garin neman gida ki rasa ido, ki ajiye kayan mahaifin shi a gefe. Daman kafin ki gama wankin dare yayi, sai maza maza ki tafi ki je ki samu waje ki kwanta ki bacci ki huta. Safiya tana yi, ki wayi gari a kicin. Ki haɗa wa kowa haɗaɗɗen breakfast ɗin da bas taɓa ci ba a gidan nan. Kuma ko da a yayin haɗa breakfast ɗin wani abin babu a gidan kamar kwai ko suga, ki sa kuɗin ki ki siyo. Ki gama haɗa breakfast ɗin ki kai wa kowa ɗakin shi, ƙannen shi da yayyen shi. Sai kin kaikaici cewa kowa ya gama cin breakfast ɗin, sai ki je ki tattaro kwanukan gaba ɗaya ki zo ki wanke su ki ajiye su. Kina gama wanke wanken, daman kin san ba zama ne ya kawo ki gidan ba, ki ranka ki tafi ɗakin saurayinki ki ɗebo kayan shi tas, nan ma ki fito ki wanke su da soso da sabulu ki shanya masa su. Kina gama wankewa saurayinki kaya, daman ba zama ne ya kawo ki ba. Ki shiga kicin ki dafa musu abincin rana. Kina gama girkin rana, ki ɗauki tsintsiya ki share gidan nan kwal, sharar da ba a taɓa yau gidan nan ba tun da aka gina shi. Kina gama shara, sai ki maza maza ki alwala, ki hau kan dadduma ki kalli gabas ki fara rera tilawa, ki cika wa kowa kunne da tilawa a gidan nan, kowa ya ji murya mai daɗi. Kina gama tilawa ki je ki yi wa mamansa tausa mai daɗi. Ki a ƙarshe idan saurayin yana miki taurin kai, kun kwashe shekaru kuna soyayya ya ƙi turo iyayensa, idan kika yi iyayensa wannan hidimar a weekend ɗin nan, sai dai ki ji ana ai girri ta zama amarya, ki ji an miƙo miki sadakin ki. Shikenan.